Sannan a zo a samu wa'yansu 'yan fim da wasu mawaƙa wanda Allah zai sa duk abin da suka samu ba zai amfane su ba.
Insha Allah.
Ya Allah, yadda suka hana mu kwanciyar hankali, ya Allah, ka raba su da kwanciyar hankali, ya Allah.
Amin.
Allah, waɗanda suke goyon bayan su da waɗanda suke sauraron wannan shirin suna goyon bayan su, ya Allah, ka haɗa su da bala'in da ya fi ƙarfin su, ya Allah.
Amin ya Allah.
Ya Allah, masu waɗanda suke riƙe da madafan iko da suke tallafa wa mutanen nan, ya Allah, Allah, ko baka ɗauki ransu ba, ka bar su da rai, amma alayyahon da ya yi kwana 3 a tuge ya fi su galaba, ya Allah.
Amin.
Rana tsaka da fa da daddare suke zuwa.
Na'am.
Yanzu abin ya kai da rana ma za su zo.
Na'am.
Raini ya kai raini. Sannan a zo a samu wa'yansu 'yan fim da wasu mawaƙa wanda Allah zai sa duk abin da suka samu ba zai amfane su ba.
Insha Allah.
Ita ma Hamdiyya Sidi Sharif ta yi wa Rarara ɗin ba daɗi saboda kace-kacen da ya wa Davido.
Alfarma, wannan bidiyon ku taya ni sharing ɗinsa ya je har a kunnen Rarara da makarrabansa. Na ga wani bidiyon sa ya fito yana caccakar Davido akan rigar da ya ɗauka ya sa ya je ƙasashen waje ya yi performing waƙarsa. Sai na ji ya ce wai ya yi dabbanci, ya yi jahilci, ya yi waye-waye saboda ya je na tona asirin arewacin Najeriya. To sai na ga cewa shi wanda kake yin bidiyon nan a kansa baya jin Hausa, amma mu muna ji, saboda haka mu ne ya kamata mu fito mu baka amsa. Mun ji Davido ya tallata abubuwan da suka shafi Najeriya, ya tona mata asiri. To kai, hular da take kan kanka, me kake tallatawa? Na ce hular da take a kanka, kai me kake tallatawa? Haka zalika kuma an zo ana zanga-zanga, ka ɗibi matanku na industry kun tafi da su can Abuja, kuma kun zo ana ta kuna ta abubuwanku. Shiga rigimar wani bata dame ni ba, amma duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe ni saboda ƙasa ta ce. Abubuwan ku su dame ni ba, amma duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe ni saboda ƙasa ta ce. Kwanakin baya ka fito kana magana akan cewa an sace mahaifiyarka a manyan arewa, babu wanda ya fito ya magana sai Atiku Abubakar. Daga baya kuma yanzu da kamfen ya tashi ka ce Atiku Abubakar zaluntar ka yayi dan da yayi magana sauran kwanaki kaɗan a saki mahaifiyarka sai da aka ƙara. Sannan ka ƙara ka ce Davido yana yi wa ƙanin mahaifinsa kamfen ne. To alhamdulillahi rabbil alamina, tun da ƙanin mahaifinsa yake wa kamfen, kai kuma ƙanin wa kake wa kamfen? Ya kuke da Tinubu? Dukan mutanen da kake gaya wannan magana, kar ka manta cewa fa arewacin Najeriya muke, kuma mun san abin da yake faruwa. Kai, wannan mahaifiyar ta kama da kake ta an ɗauka, ba kowa yadda an ɗauke ta ba. Na rantse da buwayar Allah, ba kowa yadda an kidnapping ɗin mahaifiyarka ba. Wallahi tallahi ba kowa yadda ba. Kawai dai wasu suna tunanin wannan ciwa-ciwar taku ce da kuka saba yi 20 menene ne, 13 13 ko menene, duk tana ciki. An tallata ta'addanci a Najeriya. Yanzu za ka haɗa girman ƙasan Amerika da girman Nijar? Za ka haɗa mu da Cameroon, ko za ka haɗa mu da Togo, ko za ka haɗa mu da Mali ko Burkina Faso? Duk ƙasashen nan a ƙarƙashin ƙasarmu suke, babu wadda ta kai ƙasarmu. Ko rabin rabin Najeriya ba su kamu ba. Amma duk ƙasashen nan da kake magana, ka gaya min ƙasar da suke da shugaba irin namu. Ka gaya min ƙasar da take da shugaba kalan namu. Bayan wannan kuma, yanzu a arewacin Najeriya tun 2004 har zuwa 2025 wannan abubuwan ya fara, har yau duk safiyar duniya sai abu ya ƙaru, bai taɓa ragewa ba. Shin sojojin ba su kai yawan 'yan ta'adda ba ne, ko kuma 'yan ta'adda suke fi sojojinmu training, ko kuma su ne suke ba su makaman yaƙi? You are very stupid. Ya kamata ka san me zaka gaya wa mutane. Sannan kuma ka gaya min bafulatanin da yake daji da ruga yana kiyo, ka gaya min waye ya koya masa harbi. Ai gani cikin gari nake, nan na tashi, nan na yi rayuwata, ban sanya da zan yi in harba bindiga ba saboda bani da relation da ita.
Ba aiki na bace, ban koye ta ba, ban iya ta ba. To su ya aka yi suka iya? Dan me yasa ba a binciko su an nuna musu waye koya musu ba? In ba a Najeriya ba, ka gaya min ƙasar da ɗan ta'adda yake hawa TikTok, ya hau media, ya yi magana, ya kasance a online, ya yi live ana magana da shi, fira soja da ɗan ta'adda ana fira sama da awa ɗaya a social media. Ka gaya mun. Kai kuma talaka, ka kafe waya a cikin gidanku ka zagi wani shugaba, ka kama sunan shi ka zaga, mu ga yadda ba za a ji a ɗauko ka ba. Kar ka mai da mutane jahilai kamar kai mana. Kar ka mai da mutane dabbobi kamar kai mana. Kada ka mai da mutane karnukan karnukan Yahudu kamar kai mana. Kada ka mai da su haka. Gwagwarmaya ba kawalci ba ne, gwagwarmaya ba waƙa ba ce. Ya kamata ka san an san me ake yi. Yawwa, ya kamata ka san mutane sun san me suke yi. Dukkan abin da yake faruwa a Najeriya, na rantse da girman Allah, da shugabanninmu sun sa kansu za su yi, wallahi billahi ba za rana ba za ta faɗi ba, safiya ta waye rana ba za ta faɗi ba ba a kama ɗan ta'adda ba. Duk kotun da aka aje babban ɗan ta'addar da ya shekara a hannu ko kuma aka harbe shi, wanda ya sani ya yi min bidiyon, ya tagging ɗina min bidiyon. Ban taɓa ganin wani kotun da aka kamo wannan babban, in ce kai, an yi hira da wani ɗan ta'adda a nan jihar Katsina, ya ce shi baya kama mutum, kawai dai yana ɗaukowa ne, in aka ga ya je gurin waɗanda aka kamo sai dai kashewa. Shi baya zuwa kamawa, in aka ga ya je ma daba kashewa zai yi. To ka gaya mun, fira aka yi da shi, ɗan jarida ya yi fira da shi, ya zo ya yi fira da shi, fira da shi ya wallafa. Kuma ni bayan wannan firar na ga an yi sulhu da shi wani. Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, wani sulhu za a yi da mutumin da ya kashe rayukan musulmi sama da guda 1000? Wani sulhu za a yi da shi? Me Allah Subhanahu Wata'ala ya ce akan maganar wanda ya kashe musulmi da gangan? Me ya ce? Me ya ce? Ko demokuraɗiyya ce ita ma? In an yi magana ku ce demokuraɗiyya, babu abin. Sannan kuma bari ku jan talakawan Najeriya mu sani, mu fa ƙuri'unmu, mu ƙuri'unmu ‘yancinmu. Duk wanda kaga ya ɗauki ƙuri'arsa ya baka, to ya maka abin da ɗanka ba zai iya maka ba wallahi. Duk cikin ku babu wanda ɗansa zai zo tun ƙarfe 6n asuba har ƙarfe 6n yamma yana tsaye rana da yunwa da kishirwa tana dukansa don ya jefa maka ƙuri'a. Wallahi ɗanka ba zai yi ba. Dan shi Allah Ubangiji ike jarabtar su, su tara kuɗin su bawa 'ya'yan, 'ya'yan su ci su zama musu abin da suka zama, su dame mu 'ya'yansu su dame su, su dame mu 'ya'yansu su dame su. Yanzu matashiyar yarinya mai shekaru 19 zuwa shekaru 25 zuwa shekara 30, guda dubu nawa ce karuwa a Najeriya? Guda dubu nawa ce karuwa a Najeriya? Yanzu an daina karuwancin mota, an daina karuwancin sutura, an daina karuwancin gida, karuwancin abinci ake yi. Ai koma me za ka yi, koma me kake yi, komi mulkin da kake takama da shi, ka tuna da cewa wanda ya baka mulkin nan ya fi ka mulki, kuma ba rawa kai ya baka ba, ba rawa kai ya baka ba, kuma ba wai ya fifita ka ne akan kowa da ya ɗauka ya baka ba. Shi ma wannan mulkin da aka baka jarabta ce. Kuma duk wanda ya ɗauki ƙuri'unsa ya baka bai cancanci ƙasƙanci ba. Duk wanda ya ɗauki ƙuri'arsa ya baka a sunan masoyi, wallahi tallahi in dai kai ba butulu ba ne, bai cancanci ƙasƙanci ba, bai cancanci ƙasƙanci ba ko kaɗan. Bai kamata ka yi ba, bai kamata ka bari a mishi ba. Mutane a daji, ba ni ba, ba ni ba ina shugaban ƙasa, ba ni ba ina gwamna, ba ni.